Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da babban al'amari. Al'amari ne da ya shafi ilimi. Ku biyo ni ku zo ku gani. Yau muna cikin makarantar secondary school ta WTC da ke birnin Kano, Duka Wuya, Ƙofar Famfo. Muna haɗuwa da ɗalibai muka fara gaisawa kamar yadda muka saba cikin farin ciki da jin daɗin ganin juna. Agile tana matuƙar ƙoƙari ga 'ya'yanmu mata ta ɓangarori daban-daban wurin ganin cewa makomarsu ta zama mai haske kuma cike take da damammaki. Wannan kaɗai da kuke gani ya ishe mu farin ciki. Ganin yadda 'ya'yanmu suka duƙufa wurin sanin kwamfuta da aiki da ita. Bari mu ji daga bakin wasu daga cikin ɗalibai da suka ci moriyar shirin Agile. Yaya sunanki?
Sunana Fatima Muhammad Galadima.
To Fatima, ya zaki kwatanta rayuwarku a da da kuma yanzu da Agile suka taimaka muku da computers?
Lokacin da bamu da computers, idan aka zo ana explanation, akwai abubuwan da idan aka faɗa da dama ba mu san su ba. Amma a yanzu da muke samun practicals, idan za a yi mana explanation muna zuwa computer labs, komai ana nuna mana shi, kama kuma ana mana training akan yadda idan muka tashi za mu yi WAEC da NECO ɗin mu, ga yadda za mu yi operating ɗin computers. Kuma idan muna so za mu samu wani abu, muna googling a computers ɗin. Kuma yanzu ma haka mun fara buɗe emails na kanmu.
To jama'a, kun dai ji abin da Agile suke yi. Wannan ba aikin Agile kaɗai ba ne ba, aikinmu ne gaba ɗaya. Kowa yana da gudunmuwan da zai iya bayar. Kowane maƙoci, kowane aboki da dukkan al'umma.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Agile, shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.